Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku kulle wayar abokinku, ku kulle mai WhatsApp ɗin shi ya daina aiki gaba ɗaya, wanda dole sai kai da ka kulle za ka ga dama za ka iya buɗe mai ya ci gaba da aiki. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka zaɓi ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media gaba hanyar da kowa abin zai yaɗu zuwa gare shi. Abu na farko abin da nake son nuna muku shine wannan bidiyon da zan nuna muku ba na nuna muku shi dabo saboda ku cuci wani bane ko saboda wani dalili, a'a, saboda ilimi ne, domin kai ma ka kare kanka kafin a yi maka. To wani hanya ne na tsaro wanda cewa idan ka kuskure har wani ya maka shi, shikenan ka rasa layin ka ɗin nan, ya daina yin WhatsApp gaba ɗaya kwata-kwata kenan. Kaga baka da wata hanya da zaka sake dawo da shi, sai dai ka canza layi ka amfani da shi. To abin da za ka yi da farko shine, yanda za ku bi wannan tsarin shine za ka anshi wayar shi wanda kake da ra'ayi ka kulle mai WhatsApp ɗin shi ɗin kwata-kwata ya daina aiki. Za ka anshi wayar shi ko da minti 1 ne zuwa 2, ka ɗauka kamar kana duba wani abu, sai ka shiga WhatsApp ɗin. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin ya buɗe ma kamar haka, misali za ka yi maza daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, sai ka danna a kan shi. Idan ka danna kan layukan nan, ga wurin da aka rubuta setting a nan, sai ka shiga setting. To inda aka rubuta setting daga nan sama ga wurin account. Wannan setting yana daidai da kowane kalan WhatsApp, ba wai sai normal WhatsApp ba, kowanne in ka bi wannan hanyar za ka iya bin wannan abu. Gashi nan an ce account, sai ka danna account ɗin. To ga wani wuri da aka rubuta two step verification. Kun gani? Kun gan shi? To sai ka zo daga nan ƙasa ga wurin da aka rubuta enable, sai ka danna a kan shi. Idan ka danna enable, to nan yana buƙatar ka sa lambobin sirri guda shida wanda kai kaɗai ka san su, wanda cewa idan ya anshi wayan shi za su tambaye shi kuma ka ga bai san su ba, dole sai kana wurin hakan za ta faru. To ni saboda zan gwada muku ne, bari in rubuta muku wannan ku gani, na gwaji ne. Sai ka danna wannan kalmomi guda shida ne. Kun gani? Sun za su iya ƙara maimaitawa. Kun gani? Kamar haka. To abu na gaba da za ka yi nan gurin, sai za su kawo muku ne su ce ka sa, za su kawo muku ne su ce ka sa email ɗinka. Email ɗin wanda cewa ko da ya yi request cewa wurinsu za ka iya skipping nan gurin idan kai naka ne kenan. Amma nan za su tambaye ka ko da cewa shi mai wayar ya yi request cewa ya manta password ɗin shi, kaga za su ce ya sa email ɗin shi a nan gurin, wanda cewa za su turo mai saƙo ciki ya verifying. To sannan kai kuma sai ka sa email ɗinka za ka sa a nan, ba nashi ba. To kaga idan ka bi wannan hanyar shi kenan. Nan gurin misali ni sai bari in sa wannan email ɗin. Kun ga kamar haka? Sai ka je next, za su ce ka sake sawa don su tabbatar ɗin kai ne kai ke wannan. Kun gani? Sai ka danna shi haka. To kaga idan ka sa wannan ɗin shikenan, abin da za ka yi na gaba kawai sai ka danna done. Idan ka danna done kawai sai ka fita. Za ka fita daga email. To amma idan bayan ka fita daga email ɗin za su buƙaci ka sa don su tabbatar abun ya yi wannan, sai ka zo ka sa wannan password ɗin misali wanda ka sa a kai. Ka ga haka? Shikenan, ka ga ya buɗe. To abin da za ka yi na gaba in kana so abun ya fara aiki, hanya biyu ce. Hanya biyu ce za ka iya bin wannan abun ya fara aiki. Na farko, za ka iya shiga cikin file manager, za ka iya shiga cikin application ɗinka. Misali za ka zo setting ka nemi application kamar haka. Za ka setting ka nemi application. Idan ka zo kan application sai ka je ka nemo WhatsApp ɗin. Misali za ka nemo WhatsApp ɗin shi.
In kana so abun ya fara aiki kenan. Idan ka shiga WhatsApp ɗin, misali in ka shiga haka, ga wani wuri nan za ka ga an rubuta clear. Nan gurin za a rubuta clear storage, wani clear data. To nan ta nan za ka bi sai ka clear. To za ka goge mai komai da komai nashi ne na waya. To saboda haka mu ba shi muke so mu nuna ba. In ka ba ka goge mai duka chatting ɗin shi. To amma abin da za ka hanya ta biyu shine mafi sauƙi. Za ka samu wata wayar ta daban, sai ka ɗauki namban shi, sai ka je ka dakatar da abun. Shine sai ka zo ka shiga cikin wani WhatsApp ɗin ta cikin wayarka. Idan ka shiga wayarka ta ciki, sai ka je ka sa lamban shi, kai ƙoƙarin login a naka wayan. Idan ka sa, to za a fito maka a ce ka sa password. To idan baka sa password, idan ya suka fito maka akan ka sa password, sai ka sa password ɗin, shikenan. Idan shi ya ɗauki nashi WhatsApp ɗin ka ya sa, za a ce shi ma lalle sai ya sa password. Kaga ba shi da hanyar da zai samu dama ya sa password, saboda kuma recovery in yi wannan za a tura ma cikin naka email ɗin kenan. To kaga shikenan, ka kulle wannan WhatsApp ɗin kenan permanently, shi da ƙara yi kuma har abada, har sai idan ya neme ka, ka nuna mai yadda ake. To kada ku manta fa, na nuna wannan abun ne saboda ka kare kanka, ka yi ƙoƙari ka sa naka a wannan tsari kafin wani ya zo ya sa maka. Saboda haka ba don ku cutar da wani ba. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Inda wani ƙarin bayani, ku yi mana comment. Muna sauraron ku. Na gode da sauraron da kallon wannan channel ɗin.